الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المولى جل شأنه: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم فقهنا في ديننا وزدنا علما وعملا. Bayan haka muna gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu dama, ya ara mana lokaci, ya kawo mu muka sake saduwa a cikin wannan safiya ta Laraba, ita ce 31 ga watan 7, 2024, daidai da 25 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446. Shi gaba da karatun usulul fiqh a cikin littafin Alwajizu fi usulul fiqh na Dr. Abdul Karim Zaidan rahimahullah, a cikin Alqiyas, cikin Masalikul Illa. Masalikul Illa ne ko kuma manta babin da muke? Masalikul Illa, haka ne? Tayyib. Muna cikin dama ya ce masalikul illa din suna kasuwa kashi uku: akwai nassi, akwai ijma'i, akwai asabr wa taqsim. To yau za mu tashi akan maslaki na illa wanda hujjarsa ba nassi ba ne, ijma'i ne. Duk da wasu malamai suna ganin ai shi kansa ijma'i nassi ne, ko? Menene nassin ijma'i? La tajtami ummati ala dalala. Suna ce masa annashu minhu, shi ma daga cikin nassi yake. Duk da aikinsa ayyukan mutane ne, amma ba sa haɗuwa kan bata. ثانيا النبي الإجماع. بسم الله الرحمن الرحيم. الإجماع يا gabata da muka karanta ijma'i, ne ake nufi da ijma'i, da rabe-raben ijma'i, da ijma'i sukuti, haka ne mun karanta shi a baya. Yaushe ake haɗuwa kan abu daga sahabbai su haɗu kan abu bayan su ijma'i zai inqi'adi da ɗaya daga cikin mujtahidai in ya ce bai ya ja ya ce bai yadda ba, in ku tuna a baya ko? Sai kuma ijma'i a cikin asari, ijma'i cikin zamani, malaman zamani su haɗu kan fatawa guda, illa man canza qawluhu, ko? To thaniyan al-ijma'u, wato yadda ijma'i yake tabbatar da maslak masalikul illa. Wa qad yathbutu kaunu hadha al-wasf illatun ala turuq al-ijma'. Yake wannan sifa za ta iya kasancewa illa ne ta hanyoyin ijma'i. Misali, al-ijma'u ala anna annamtizaja an-nasabaini fil akhi shaqiqi ay qarabatuhu min jihati al-abi wa jihati al-ummi huwa al-illatu fi taqdimihi ala al-akhi lil-abi fil mirath. Nan mas'alar da ya kawo ta, dan uwa shaqiqi wanda ka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ba shine dan uwa shaqiqi ba, an gabatar da shi akan dan uwa da ka haɗa uba kaɗai da shi a wajen gado, ko? Wane ne yafi kusa da kai? Al-akhu shaqiq. To ina son nasi ko zahiri a kansa. Yaushe aka gabatar da wani nassi ne ko da wani zahiri ne aka gabatar da ɗan uwa shaqiqi sama da li'abin ko li'ummi? Ina yake? Babu. Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, nassi ba nassi ba ne, ba zahiri ba ne.
Yaushe ne? Ijma'i ne. Mafhum? Wato kaji matsalar da ba ta cikin Qur'ani, ba ta cikin hadisi, amma a ijma'i ne suka haɗu kan haka, kuma har a yi tashin kiyama kan ta ake hukunci. Ko? Tayyib. To, idan ya zamana ƙarabarsa gare ka, kusacinsa, saboda imtizajun nasabaini ne, akwai dangantaka ta ɓangare biyu duka, ɓangaren uwa da ɓangaren uba, shi ya ba shi wannan ƙarfi, ya fifita shi akan wanda aka haɗu da shi kan uba kaɗai ko kan uwa ta ɓangaren uwa kaɗai. Haka ne, kowa ya yarda wannan ya fi shi? Allahu akbar. Allah ya saka wanda aka yi jiya jiya nan wani yana ban labari, wani mutum ne Allah ya ba shi wadata a nan ƙasar. To, ya samu kuɗi bi ma'anar kalima. To, yana da ƴan uwansa shaƙiƙai da li'abai, yana ko da ƴaƴansa da iyayensa. Sai nazari ya ce, to wa'annan ƴan uwan nawa, muddin ina da ƴaƴa, ina da iyaye, in na faɗi na mutu yau, ko sisi ba su da shi cikin gado. Haka ne ko ba haka ba? To sai ya ɗauki ƴaƴa, ƴan uwansa maza, ya ba su miliyan 45 biyar. Miliyan na? 45 biyar, kowane ɗaya daga cikinsu. Matan ya ba su miliyan 25 biyar. Ya kaga ya yi lizzakari mithlu hazzil unsayaini kenan. Ya ce musu, to, in na faɗi na mutu, muddin da iyayena ko iyayenmu ga kuma ‘ya'yana, ba ku da rabo, saboda haka ga rabonku. Wannan Allah bai sa muku ba, amma ni ya sa ku ihsani kuma. Tunda ba ku da gado akwai ihsani, bari na muku ku ina da rai. Kar ma sai ran da na mutu a je ana ba ku da rabo, alhali ko kuna cewa ɗan uwanku ya yi dukiya. Kuma ku yaka. Ko kun samu ba za ku yi. Miliyan 40 haka kawai za ka ɗauki ba mutum miliyan 45 haka a kan na. Mutane Allah ya su daban-daban. To, tun da ya gabashe shi, ta ina ne fifikon nan ya zo masa? Shi al'akhu shaqiq, ɗan uwa shaqiqi, ta ina ya fi li abin? Don saboda shi ɓangare biyu ne. Ta ina ya fi li ummi? Ɓangare biyu ne. Haka ne? Mun yadda? Sai aka yi ƙiyasin wannan akan wata matsala kuma. Kun ji? Saboda wannan illar da yanzu mun gane abin da yasa aka fifita shi, illar ita ce wato imtizajun nasabaini. Saboda shi ɓangare biyu yake da shi. To mu sai suka ce su a yi ƙiyasi kansa, ijma'i ne. A yi ƙiyasi na farkon ma ijma'i ne, wanda madogararsa ijma'i ne. To, kun ga kuma can baya an ce mana idan nassi ko kuma hujjar abu ijma'i ne, to wasu ba su yarda a yi ƙiyasinsa kan wani ba. Ko kun manta? Alasa kun tuna, in dai na faɗa yanzu kun tuna mun yi wannan karatun nan. To wasu kuma suka ce za a zai yiwu. To ga inda aka yarda a yi. To, ɗan uwansa ne aka kashe. Wa zai jibinci jinin ɗan uwan? Yana da li'abai, yana da ashiqa. Su waye ne a gaba? Me yasa? Ɗauko wancan illar da ta sa shi ya zama gaba a wajen gado, ita ce kuma za ta ba shi wannan dama yanzu. An yi kiyasi ko ba yi ba? Kaga wancan illar da take can, ita aka ɗauko aka sa a nan, sai aka ba da hukunci guda. Mafhum? Tayyib. Yasa ce fa yuqasu alayhi qarabatuhu min jihati al-abi wal ummi huwa al-illa fi taqdimihi al-akhi li abi fil mirath. A wajen gado ai shine dalilin da yasa yake gaba da su. To tunda haka ne, fa yuqasu alayhi, za a kiyasin wannan taqdimu aidan, har yanzu ya zama shine a gaba, alal akhi lil abi fil wilayati ala nafs. Dan uwa ne ya rasu, kashe shi aka yi. Yana da ‘yan uwansa li'abai da ‘yan uwansa ashiqa, wato wanda ya haɗa uwa da uba da kuma wanda ya haɗa uba kaɗai da su. To tunda yanzu an kashe shi, su waye za su nemi jininsa? Ashiqa su suka fi cancanta, domin me? Su suna da ɓangare biyu ne. Shi ne ba su daman can suka gaje shi, shi ya ba su daman nan kuma su jibinci lamarinsa wajen jininsa. Allah sa kun gane. Nan din ma in sun gama jibintan jinin, ai gadon za su ci kuma. Ko Haka za su jibinci dan an kashe musu dan uwa, ba za a biya diyansa ba? In an biya diyan, ina za a kai kuɗi? Bari muku tambaya da aka min a gidan rediyo da ban amsa ba. Ina amsa. A mirasul kalala, idan dukiyar ta rage, to ina za a mayar? Na? Baitul mali za a mayar? To a ba Malam Abdullahi Abu Zama. Aka ce ina za a mayar da dukiyar? Baitul, na ji, ai na ji ka. Na ce to in an tattara a kawo ma. To ina baitul mali? Tinubu ya yi baitul mali ne? Ina ruwan ku, ina baitul mali yake? Ce yanzu in amsa in ce ne. In ce baitul mali? Ha? A kawo mun ita. Na'am. Baitul mali. مثل هذه الأمة يعني مو مساكين والله. هذه الأمة مسكنة، عندنا مسكنة. Abubuwa da surututu da babu su. Kuma haka muka yadda muna musulmi kuma. To Allah mana gafara. Wa yuqasu alaihi aidan taqdimul akhi, har yanzu akwai wani qiyasi kan wannan ne. Wani qiyasi kuma, taqdimu ibnil akhi shaqiqi. Kana da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ɗansa. Kun fahimta? Ɗansa gaba yake, ko ɗansa ko ɗan baffanka da yake shi da mahaifinka uwa ɗaya uba ɗaya. Ɗanka, ai, ɗan ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan baffa da yake da mahaifinka uwa ɗaya uba ɗaya. Ai, waɗannan mutanen, ‘ya'yan nan guda biyu, gaba suke da, in ɗan ne, gaba yake da ɗan ɗan uwanka li abin. In ɗan baffan ne, gaba yake da ɗan ɗan baffanka li abin na babanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai, ya ce nan ma aka yi kiyasin wannan saboda ƙarabar dai har yanzu da imtizajun nasabaini ne. Su suke gabatar da shi ko ina. Kowa ya gabata, wayannan ne suka gabatar da shi, kowa ya jinkirta da wayannan ne ake jinkirtar da shi. Saboda jinin shi yake aiki. Alamni al-akhi wa ibn al-ammi lil abi, li abin ala tawali fil mirath. Ɗan ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya gaba yake da ɗan ɗan uwanka wanda ku haɗa uba kaɗai ko uwa kaɗai a wajen gado. Ɗan baffanka, baffan kuma shaƙiƙin babanka ne, gaba yake da ɗan baffanka li abin babanka. Haka ne? Tayyib. Wannan ya ce sai ijma'i ne ya bayyana illa. Illa na illatul hukmi. Ijma'i ne ya bayyana shi, ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. To yanzu za mu shiga mai ɗan tsadan. Wannan kaya fili yake ai. Mai ɗan tsadan shi bai zo, illar bata bayyana a cikin Qur'ani ba. Illan hukuncin bata bayyana ba. Dama Qur'ani ma mun ce gaba biyu ne. Akwai illar da take nassi ne ƙarara ya fidda ita. Akwai kuma wata zahiri ta ƙarƙashin zahiri take. Ba a ganin ta a fili. Amma dai an tsaya mai bayani hankalinka zai kama. Mun samu nawa, biyu ba? Sai aka zo aka samu wanda ma babu ma nassi. Bellantana ko ya bayyana shi ko ya ɓoye shi. Sai ijma'i ne ya bayyana shi. Sai muka shigo wani kuma yanzu bai da Qur'ani, bai da hadisi, bai da ijma'i. Kuma yana nan. Ta ya za a gane shi? To wannan kam sai da ƙoƙarin wato alhakim, ko da ƙoƙarin qadi, ko da ƙoƙarin mufti. Wannan mutane guda uku. Shi yasa ake so dukkan su zama faƙihai. Ana son alƙali mutafaqihi, a faqihi ba mutafaqihi ba, ai mutafaqihi daban. Almutafaqihu shi kamar ni, baka iya baka ce ka iya, shine mutafaqih. Akwai kuma wanda iya, faqihi, akwai faqihu, akwai almutafaqihu. Ko? To, a samu kuma alqadi faqihi, a samu kuma mufti faqihi. Qadi, mufti, da wa kuma? Hakim. Duk a same su fuqaha ne. To, shi in an kawo mai matsala, kowanne ɗaya daga cikin wayannan mutanen Sai ga matsala ta zo, ba ta cikin Qur'ani, ba ta cikin hadisi, ba ta cikin ijma'i. Matsala ce qiyasiya. Kaga yanzu zai yi ijtihadin kansa ne. A cikin ijtihadin kansa, karon farko wasu abubuwa ne za su bayyana gare shi, yana so ya yi hukunci kansu ko? Ya ce zan yi hukuncin nan, abin da zai zo mai in an mai fatawa, zan yi hukuncin nan bisa ga haskawar abubuwa kaza da kaza da kaza, zan ba da hukunci akan haka. Sai daga baya sai ya yi nazari kuma sai ga kai wancan abubuwan da ya hanga ba su ba ne illar hukunci. Kaga zai ƙaura kenan. To shine kuma za ga yau an yi fatawa yau, gobe ta canza. Tun da ma ba nasi ba ne, tun da ma ba Qur'ani ba ne, ba dai ijtihadi ne. Ijtihadi kuma yakan bambanta. Ijtihadin ka na yau, wataƙila na gobe ko ya gaza shi ko ya fi shi. Wato ala hasab yadda kake shu'uri. Me ake fassara shu'uri da Hausa? Yadda kake ji? Naku bai yi ba. Shu'ur, shu'ur, shu'ur. A je Fulɓe ɗo ɓuri woggo. Je Fulɓe ɓuri woggo ma matugo ɗo, matugo. Na'am. Mi ɗo mata haa ɓandu am. Amma Hausa kam ɓe keɓay ɗo. Akwai gazawan luga a nan gun gaskiya. Ba don renawa ba ne, amma gazawa ta faru a ciki. Domin ji, ai akwai na majazi, akwai na haƙiƙa. Sai ka ce, "Ina ji a jikina." Ko? Wato ji na jiki ba na kunne ba. Sai, wa hum la yash'urun. Ban jin Hausa za su rasa fassarar la yash'urun nan. Ko? Don nan ƙasar Adamawa muna da gazar Hausa. Wani yana, ina magana da wani a Kano. Sai nace masa, "To sai ka yi haƙuri, ka san ita, a wannan kan ba sai ka tsaya kana bayani." Daga furuci kalma ɗaya za ka yi zai gane cewa ba Bahaushe ba ne. Da kuma shi in yayi Fulatanci zan gane ko ba zan gane ba. Thalithan, to kun ji dai yanzu abu ne wanda na farko mujtahidi zai ji shi a jikinsa da abu kaza zan yi hukunci. Ga tambaya, tunda dai mun shiga cikin matsalar fikiya muke ko? Tambaya, sassaukar tambaya ne wanda muke mu'amalanta kullum, kuma a zatona duk za ku amsa mu. Shi yasa zan yi wannan tambaya. Ba wai tambaya ba ne ta ƙure, tambaya ce ta fa'ida. Sallah, ni ne na yi sallan azhar. Na yi sallan azhar, ina nan akan na yi azhar, lami lafiya. Na yi la'asar, lami lafiya. Har rana ta faɗi. Na yi me? Azhar, har rana ta faɗi. Sai na tuna cewa wancan sallah da na yi ta azhar ɗin nan, akwai matsalar da ya shiga cikinta ma har ta bashi. Ya zan yi yanzu? Na? Ba ku amsa ba, dukkan kowa kuna tsoro yake yi. Rama? Saboda me? Ta bashi? Wace rama? A ina kuka samu in rama? Oh. A gaya muku. Abin da ya bata ta, ban da alwala ne. Ban da alwala. Na yi sallah ne, ban da alwala. A'a, ban yi alwala ba, sai na yi sallah. Zan biya ta? Da Allah wannan matsala ina take? A ina take? A ina take kawai? A littattafan fiqh da kuka karanta ina take? Wallahi da gaske nake. Akhdari shine farkon littafin Malikiya da ya bayanin sallah, da yadda sallah in ta bashi yadda ake biyan ta. Na Izziya bai kai nashi yawa ba, na Risala haka, na Fathul Jawadi, bar maganar su Ibnu Ashir da abun nan, Ibnu Rushd. A dai wayannan littattafan da muka karanta, ina so da gaske fa Allah nake, da gaske nake, a ina take matsalar?
Gashi da duk kun amsa haka za a yi. A ina take? Ba tahaddi fa nake yi ba fa. Na? To ya ce me? A to. Na? Shi yasa ma Rabiu na tura abun na ce sanda rana ta faɗi. Don kar na bar ƙofar. A san na tattoshe ƙofofin gaba ɗaya. Sallah an riga an yi ta. Sadda ka yi ta, kana da yaƙini sallar nan ta yi. Haka ne ko ba haka ba? Har kai sallar la'asar cikin wannan yaƙinin kake. Har sai bayan rana ta faɗi sai ka tuna haka. Sallah ta tafi mana. Ba ka karɓan sallah ne? Na? Dalilin na yi, ina da garanti na yi. Da a lokacin nan na tuna kam, wa zai ce kar in mayar? Na? Lokacin da ya riga ya wuce. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana? Ina rufi'a an ummati salasa, al-khata wan nisyan wa ma stukrihu alayhi? Kawai sabo ne. Ba ka da wani dalilin banda sabo. Na? Sabo. Ni fa ban tambayi abin da malamanku suke faɗa ba fa. Malamanku a littafin suka yi karatu ai, ko suna da wahayi ne? A cikin littafin, ai mun karanta littattafan, ko ba mu karanta su ba? Ka taɓa ganin ta? Da ka ganta da ka tunawar haka. Fi akhir nawmatin namaha. Shine kuma an jima Ahalari ya ce fa kullu ma tu'adu minhu, kullu i'adatin fil waqti ma fa hiya fadila. Shi din dai kullu ma tu'adu minhu al-fara'id, al-fa'itatu, fala tu'adda minhu al-fa'itatu wan nafila. Shi ne mutum ɗaya ne wannan bayanin, ka manta wancan ka riƙe wannan, ka riƙe tsada, ka bar arha. Abin da ya faru kenan. Dama su sai ya sa na so in wannan tsokacin nan. Matsala ce sassauƙa, amma dai kan muna mata wani abu daban. Ya ce, wa man ra'a fi thawbihi maniyyan yabisan fala yadri mata asabahu. Haka ne? Iktasala wa salla ko? Wa a'ada ma salla fi akhir nawmatin namahu. Abin da ya ce kenan. Ka ga mani, ka ga nan ma ba kai alwala ba ma, ba alwala ba ma wanka tukunna. Haka kai sallar ko? To amma yanzu kan da ya je wajen gama maganan sai ya ce fa duk wani abu da aka ce mayarwa ake yi, in akwai lokacin ma ka mayar ɗin a babin mustahabbi. Haka ne? To, in kuma ba lokaci ba, in akwai lokaci ma mustahabbi ne, in ba lokaci ba. Shi ne abin da nake so mu fahimta. Tunda muna yin usulul fiqh nan, ya kamata ko mu zama muna da wani wayo da ba mu da shi da. Akwai abin da suke ce masa mafhumul mukhalafa. Duk abin da aka ce ka mai da shi, in akwai lokaci, mayarwan, lokacin fa na nan ma, mayarwan mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Haka ne ko ba haka ba jama'a? In na kuskure, mu haɗu mu gyara. Idan ku babu lokaci, ba ma mustahabbi ba ne ka mayar. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce to, duk wani abu kuma da kake mayarwa, ka mai da shi na sallah, har ka rama wani abu da aka yi bin ka bashi bayansa, har ma ka tashi kai wasu nafila, don zai na faruwa. Ni ne yanzu na yi azahar, ana bina wata tsohuwar azahar. Na tashi na yi wannan azahar din, na sake kuma yin wata azahar bayan ta wacce ake bi na bashi, na kuma ɗora nafila. Yana yiwuwa ko ba yiwuwa? Can sai na gane cewa wannan azahar ta yau ɗin nan ta ɓaci. Na ce to shikenan, in akwai lokaci mai da ita ita, in ba lokaci kuma ita ma ta riga ta tafi. In akwai lokaci ka mai da ita, in ba lokaci ta tafi. Wancan tsohuwar bashin da ka biya ta, tsohon bashin nan da ka biya, ita kan ka mai da ita.
Me yasa ba ku tambaye shi me yasa ita ba za a mai da ita ba? Tun da dai alwala ne, rashin alwala ko wani abu ne ya bata wannan, me yasa ya bata wannan amma bai bata wancan ba? Saboda fitar lokaci ne. Allah sa kun gane. Wala tu'adu minhu fa'idatu wan nafilatu. Shi ya faɗa. In ya wuce lokacin fa, shi fa da ya zo Balarabe ne yake magana fa, shi ce kullu, duk abun da aka ce ma a mayar in akwai lokaci, haka ne, mayarwa mustahabbi. Shi wannan mayarwa mustahabbi shi ya ɗauke ku. Na ce muku dama kamun fara maganan na tabbata za ku amsa, amma ni kada zama ni nake da matsalar, ko ba haka ba? Ni neman sauƙi nake muku. Na san an ɗoru a kai, an daɗe kuma, ka fahimta? Amma wannan sauƙin in mun ga ya isa ya hau bisa ga abin da muka karanta nan, wayannan masail ne dukkansu za mu samu mu koma musu kan nusus ko zawahir, haka ne? Kai, wani mutum ya zo ya yi sallah shi kadai. Da ya yi sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ka yi sallah bayan mutane kai kadai a cikin sallah, haka ne? Ka yi sallah, amma ina ma addu'a Allah ya ƙara ma wato yawan hirs, kwaɗoyi akan kwaɗoituwa kan addini ko kwaɗoituwa kan yin ibada, amma kar ka sake yin irin wannan sallar da ka yi ta. Kun ji? Sai ya ce suka ci gaba da harka, ba ce masa mai da sallah. Kun fahimta? Wannan yayi ne saboda ƙaramin laifi da ya yi cikin sallah. Shi yasa Imamu Tirmidhi shi ya tafi kan ma har a bayan duk wanda ya sallah shi kada ya sahu bai da sallah. Kun ji? Wannan fahimtar Imamu Tirmidhi ne, wanda sauran mutane ma ba su ɗauka ba. Mu koma kan hadisin mutum salati da shi za ku iya kafa hujja da shi cewa annabi ya sa wani ya mai da sallah. Hadisin mutum salati annabi bai sa wani ya mai da sallah ba. Kwana biyu ne baya. Lokacin ne, duk abun da ya zama lokaci ya fita, in dai lokaci ya fita, sai abun da suka yi istisna'i, dama can manta suka yi a baya, nan ma ko malaman sun rabu guda biyu. Ka manta wasu salloli a baya baka yi ba, ko cikin ƙuruciya ko wani abu, kana so ka mayar, kaga har yanzu istibabin ya zo. Yanzu kai kana so kai idrakin aikin alkhairi, to bismillah ka zo ka mayar, kai ta yi kuma gwargwadon yadda za ka samu nutsuwa. Wa ya tilasta ma? Wasu mutane suka ce idan mutum ya yi shekara ɓaru-ɓaru ko 5 ko 4 ko 6 a yarinta bai yi sallah ba, daga baya ya zo yanzu ya zama multazim, ya lizinci addini, yana so ya ci gaba da kayansa, to kar ma ku taso masa da wancan salloli. Kun fahimta? In kuna so ku zauna lafiya da shi, ku ce ai yafe masa ya ci gaba da yanzu. Kun gane? Wasu ka ce a ya mayar, in yana so ya mayar, in baya so ku ƙyale shi. Me zai faru? Tuba. Domin in mun ce masa ya mayar, wataƙila ma a wancan lokacin ma barin sallan da zai fi da daga haddin musulunci ma gaba ɗaya, ko kuma gane ba? Domin wasa da sallah a ta yi a ɗauki tsawon lokaci wasa da ita nan yakan sa mutum ya fita daga musulunci. Kun fahimta? Yanzu da mu ce masa ya fita musulunci ya zo ya kalman shahada, da mu ce masa an yafe masa wancan sallolin, yanzu in ya kamar da shi kalman shahada kam sai ka saka mai da shi ya sallolin ne, wanne ya fi sauƙi? Mu bar shi kawai, mu kau da kai dai, mu kau da kai daga ce masa ya kawo kalman shahada, mu ce masa ci gaba da na yanzu, wato na bayan fa, ina na bayan ya wuce cikin Allah ya ga dama ya yi wata ciki Allah ya karɓa. Wannan kam har yanzu Allah muna faɗaɗa zance da yake shi Malam Tasiu ya ce ya yi wancan zancen ne a babin abun da aka mance shi da mene malam? Eh.
Ai shi yasa muka tambaya ina ne fahimtar ta, daga ina ta zo. To da Allah jama'a mu je, kaga wannan wasa ƙwaƙwalwa ne, sai a je a bincike ko? Kaga in akwai shi sati mai zuwa rututu za ku zo min da shi. Sai mu ƙaru. Wannan ina so dama na yi shi ne bisa babin wasa ƙwaƙwalwa. Abu ne wanda muke yin sa kullum kullum ko? Matsaloli ne kuma a rubuce littattafan malamai, haka ma da kana ji kamar za ka ɗan wallafa littafi. Ko? To cikin wanda kake ji za ka ɗan wallafa mana, ka kawo mana. In mun samu godiya za mu yi wallahi hannu bibbiyu. Shi alhamdulillah mun samu, ashe gashi in matsala kaza da kaza ne za a mai, in matsala kaza kaza ne a yi yafe ma ko? Mu je zuwa. Ni ne zan gaya ma har inda za ka je ka nema? To ga abin da muke nufi sabru kenan. Sabru wa taqsim. Shi yasa na kawo wannan matsala. As-sabru wa taqsim. Abin da aka ce masa sabru, jarabtan abu. Abin da aka ce masa taqsim, narkar da abu. Ka matse abu, ka fitar da fa'ida. Shine ake ce masa as-sabru wa taqsim. Wannan masu yin sa cikin sauƙi shine ƙwararru a cikin harkan fiqh, ƙwararru a cikin harkan usulul fiqh, ƙwararru a cikin harkan qawaid, don abubuwa guda uku ne suke tafiya. Akwai qawaid fiqhiyya, akwai usulul fiqh, akwai kuma fiqh. Wannan shine zubda, wanda in wancan ayyuka guda biyu suka yi, sai natija take fita, ita ce ake ce masa fiqh. Mafhum? Tayyib. Thalithan, as-sabr wa taqsim. Wa idha lam tathbut al-illatu la bi nassi wa la bi ijma'i. Ga wata illa ta bayyana, ba ta da nassi, ba ta da ijma'i. Mafhum? Tahawwala al-mujtahidu ila istinbat al-illati bis-sabr wa taqsim. To daga nan shi fa malami ba cewa za a yi matsalar sai a haramta ta cikin musulunci ba. Ba ta cikin Qur'ani, ba ta cikin hadisi, ba ta cikin ijma'i, kuma ta zo. Irin masail da muke bugayya da su kenan yau, musamman abin da ya shafi harkan technology. Wannan sabon harka ne na technology. Malaman fikihu na baya, kudama a cikin malaman fikihu ba su tattauna ta ba. Ba ta ma zo gabansu ba, ba ta ma faru ba, ba ma ƙyanƙyace ta ba, ina za su yi hukuncin da? Ka taɓa ganin mutum, ya, yanzu mu yi hukuncin wani abu da bai zo ba ma. Zai yi? Ai ba zai yi ba. To, gashi kuma abun ya zo waqi'iyyan. Yanzu ana rayuwa da shi. Tun yana cikin waɗanda ba musulmai ba ne, ya zo ya shiga cikin musulmai. Sanda ya gama yawo a duniya ma ya isa gunka. Amma yau ɗin nan sai ko ka haramta mana shi, ko ka halatta shi. To wannan wurin yana bukatan Asabar wa taqsim. Shine babun da muke ciki yanzu. Yana bukatan sai ka tsaya, ka yi nazari mai zurfi, sai ka yi tankaɗe da rairaya. In ka yi nazarin, ka koma ka nazarci nazarin naka kuma da kai. Ba daga ka yi nazari sai ka zo ka hau mimbari ka hukunta mana da halattawa ko kuma haramtawa ba. Sai ka ɗauka ka ajiye a gabanka. Sai ka kuma yin nazari kansa. Sannan ka zo ka mai da matsala. Malik rahimahullah yana yin matsala yau, gobe ya dawo kanta. Jibi ya ce ya warware, ya fasa, na sauka da kan matsalar da ke kaza. Shafi rahimahullah zai hukunci a Baghdad, ya rubuta shi a cikin littafi. Ya zo Misra, ya ce abin da na faɗa a cikin littafi na kaza, na soke wannan zancen. Yanzu ba na kansa. Abin da ake fahimta na yau ɗin nan kaza ne. Suna ce masa yana da masaba kusan biyu ma shi kaɗai yake ɗauke da ita, masaba kadima da masaba jadida. Na daga ciki zancen sahabi a gun Imamu Shafi'i sadda yake a Kufa yake zancen sahabi hujja ne. Misali, abun nan an yi shi ba aya, babu aikin annabi, ba umarninsa, amma wani sahabi ya ce. Kun fahimta? A wancan lokacin fahimtar Imamu Shafi'i ce daga an ce sahabi ya ce abu kaza to hujja ne. Bisa kyakkyawan zatonsa akan abun da sahabbai suka yi ya ɗora a kai. Yana zuwa Misra sai gashi ya canja ta, ya ce zancen sahabi ba hujja ba ne sai da sharuɗa. Sharuɗan ya zama ya dace da mafiya yawan sahabbai su ma sun yi da wannan nasu zance. Kaga ijma'i ya tashi kenan. Ko kuma a'a, yana da wani nasi ko da marar rauna ne. Kaga sanda ya togace zancen sahabi, ya ce ya janye wancan kai tsaye zancen sahabi hujja ne. Kaga yanzu fuqaha komi girman faqihi kenan yakan ƙaura taksim da sabr.
Yakan sa shi ya ƙaura daga inda yake da wajen halattawa, ya ce yanzu wani abu na halal, da ina haramtawa, amma yanzu ya zama halal a nawa fahimta nan ma. Yayin da wani kuma zai ce ma har yanzu yana kan bakansa. Kuna fahimta? Idan babu nassi, la ijma'i, tahawwala al-mujtahidu ila istinbat illati bis-sabr wa taqsim. Shi mujtahidi, kaga yanzu da mujtahidi ake ba da ni da kai ba ne. Daga nan zai juya ne zuwa wato as-sabr wa taqsim. Ma'ana sabr al-ikhtibaru, shine jarabtan abu. As-sabru jarabtan abu, ba sabru na sadun ba na haƙuri, sabru sad, sabru sin, na sinun din shine na jarabtan abu. Wancan ka yana nan har yanzu yadda ka sani na haƙuri. Wa ma'ana taqsim, to sai ma'ana taqsim bai kawo mana shi ma'anan lughawi ba, sai kawo shi ma'ana al-istilahi. Me ma'ana al-istilahi? Na'am, bai kawo ta a gun ma'anar malaman lugha. Ai sabru ya fasara ta da ikhtibar, kaga yayi ma'ana lugawi ne. Amma zai zo taqsim sai ya ce huwa annal mujtahida, bai ce mana me ba. To a taqsim din shi kuma shine at-tahsib, ka tatse. Misali kana son mangoro, sai ka kai shi inji. Akwai injina masu sai da shi a ƙasashen waje ma, ga mangoro a zube kan cikin raga, cikin kwando ko cikin amalanke da katako, akwaku da ake sawa, ga kuma injin wanda yake markaɗa shi yanzu. A ba wai sai kana ta gwagwa guda na binka ba, ba haka ba ne. Yanzu za a taje ma shi a baka asiri na shi a kofi, ga wurin zama kuma zauna take yanzu nan. Ko rake ma haka suke masa, a sai da rake yanzu a markaɗa ma shi na Allah ka ga tsaban wahala a kai ta fasa bakinka. Me ka dama dan Allah duk da kake shan rake, me kake so ka tsinta? Ba ruwan zagin nan ba. Allah Musa mai ce wai wannan riƙewan kadai ma yana fasa bakin ma. Eh? Allah sarki wa lalle. Wato irin mu mun je aljanna ma wallahi za mu ce dan wannan daɗin da ake mana ko eh wa kudufa daniyan nan sai ka gaskiya mu kan ba masu. Ba Allah ya ce mana kudufa daniya ba. Na Sam'ani a cikin waƙoƙinsa ya ce kana kwanci kan gadonka sai bishiyar ta zo sai ka cira. Wani wurin ma shin ma sai a ce ma wahala ne. Kawai dama in ka gama cin me kake so ka ji? Daɗi dai, sai ka ji daɗi kawai na yawo a bakinka. Ga ɗan marmarin kana kallonsa kana jin daɗi kamar kana cinsa. Dama abun da kake buƙata kenan, saboda kai ɗan gata ne, kar ka sha wahala. Wannan motsa bakin da kake yi ma wahala ne. Sau nawa ake shan rake baki yana fashewa har da jini. Amma shi har yanzu Malam Abu Sama gani yake shine daɗi. Za mu je. Wa ma'ana taqsimu huwa anna al-mujtahida yuhassiru al-asnafa allati yaraha salihatan. Wato zai sa, zai tattara, hasri kenan ba, zai tattara sifofi, ya tattara su. Ai takaita abu shine tara shi guda. Na'am, zai tattara sifofi allati yaraha salihatan, wanda yake kallon su wayannan za su dace, li an takuna illatun lil hukmi, su kasance su ne illan hukunci. Summa yakurru alaiha, summa yakurru alaiha bil fahsi, sai ya kutsa cikin bincike. Nan sun yi amfani da lafazin fahsu, alhalin lafazin fahsu isti'ara ne a nan gun, don ita ana yin ta alfasu damawi ake yi. Ka san jini shi ake masa bincike na ƙwaƙwaf ko? To shi yasa ya ɗauko wannan kuma ya sa shi ma'aunin jini, wato za a masa bincike ne na check-up, sai a gane bil fahs wal ikhtibari wat ta'ammuli. Fa yubtilu minha, shi yubtil, shi mujtahidi sai ya ɓata abun da ya fara gani. Kai, abun da gani ɗazun nan bai ba, ga wani nazari na yanzu, na da bai ba. Fa yubtilu minha ma yarahu ghayra salihin lil ibqa'i, abun da yake ganin bai dace ba sai ya ajiye shi.
Wa yastabqa minha ma yarahu salihan, wanda bai daidai bai ajiye shi, wanda yake ganin yayi daidai ya tafi da shi, ya rage, ya wanzu da shi, yana tafiya da shi, li an yakuna illatan hatta yasila ba'da hadha al-ilgha'i, yayi ta warewa yana zubarwa, yana warewa yana wanzarwa, shine hadha al-ilgha'i wal ibqa'i ila anna hadha al-wasfa duna ghayrihi huwa al-illa. Sai ya je ya tantance, yanzu ya gama tankaɗe da rairaya, ya gane na wurgar da wancan, na riƙe wannan, na wurgar da wancan, na riƙe wannan, yanzu wanda nake riƙe da shi na gabana ɗin nan shine kawai illan hukunci. Wannan shi ake ce masa as-sabru wa taqsim. Wannan ba aikin ka ba ne, ba aiki na ba ne. Wal mujtahidu fi hadhihi al-amaliyya, to a wannan aikin da shi mujtahidi yake yi, yastarshidu bi shuru'i illati ne, sharuɗan illa su suke haska mai. Yastarshidu bi shuru'i illa, fala yastabqa illa al-wasf adh-dhahir al-muntabit al-munasiba. Babu abu da zai rage ya wanzar sai sifa da take zahiri, sifar da take tabbata, al-munasiba al-muta'addiya, wacce za ta ƙaura daga nan zuwa nan. Al-muntabit baya ƙaura, sifar da ba ta ƙaura kan abu kullum a nan kakkarai take. To amma akwai wata sifa za ta iya ƙaura daga guna ta ƙaura ta koma gunka. Mafhum? Shine aka ce al-muta'addiya. Shi yasa aka ce al-fi'lul lazim wal muta'addi. Ko masalan, to ga ya kawo muku misali bayan wannan karatu. Warada an-nassu bi tahrimil khamri, mun samu nassi ya zo ya haramta giya ko khamr, kawai lafazi hana al-khamr ko. To walam yablugh ba'd al-mujtahidin qawl an-nabi, zancen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na cewa kullu muskirin khamrun bai riske su ba. Wato yana yin ƙoƙarin bai san da wannan nassi ba, da ya san shi da ya huta. Ƙoƙarin duk da yake yi ya tabbatar da wannan abu yana bugarwa ko baya bugarwa, ko ba haka ba? To in yana bugarwa, a cikin sifofin abun wanne ne abun ƙi ciki? Misali giyan burkutu, dawa, ruwa, wuta, haka ne ko ba haka ba? Cikin wayannan ruwa abubuwan nan, wai wanne ne abun ƙi ciki ne? Wanne ne abun da za a haramta ne? Wuta ce zai zo masa, ruwa, dawa, duk wayannan halal ne. Kasancewansa mai ruwa ruwa, sa'il, a'a, oh, kaga yana ta zubarwa kenan. Ruwa, a ruwa ka ana sha ai, ordinary ana sha ai. Wuta, wuta ba ita ka amfani da komai ba. Dawa, to dawa ba abinci ba ne, kaga yana ta zubarwa kenan. Sai ya ce to na gane bugarwa. Na to wannan sifa ta ƙarshen cikin abun da ya ganin ita ce zai tabbatar da lalle wannan sifar ita ce ta ƙarshe wajen illan hukunci. To in dai zai bugar, saboda haka haramun ne. Kaga lokacin ma bai samu kullu muskirin khamr ba. Allah sa kun gane. Au balagahu, ko kuma a'a, ya samu hadisin amma shi hanyar da hadisin ya zo mai bai inganta shi ba, hadisin bai inganta gare shi ba. Don zai iya yiwa ba dukkan abun da ya inganta guna ba zai inganta gun kowa. Mafhum? Wani abu zai inganta guna amma gun wani na bai inganta ba. To wani na kaga ba zai hukunci da na kansa ba, ni zan yi garanti abun ya inganta sai in kafa masa hujja. Shi kuma yana ganin bai inganta ba, ta yaya zai kafa masa hujja? Ko ba ku fahimta ba? Shine dambarwar da take tsakanin Hanabila da Malikiya a wajen jalsatul istiraha. Kun fahimta? Yasa duk malamin fiqhun Malik ba zai taba fatawa da jalsatul istiraha ba. Kun fahimta? Da ana yi ne da yake Malikiyan zalla ake wa taba ga ma magana jalsatul istiraha ba a yi. To fiqhun Hanabila da ya shigo cikin mutane shine ya fara sa maganar jalsatul istiraha. Ko ba fahimta ba? To mas'ala ne guda biyu aka samu, hadisai guda biyu ne. Ɗaya na Muslim yana tabbatar da jalsatul istiraha, ɗaya da Malik ya ruwaita da Ibnu Abi Asimin da wasunsa suka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zabura ya tashi daga me ake ce masa, daga ƙirjin kafa nan, me sunan shi da Hausa? Na nan nan. To shi dai suna ce masa kana yanhadu ala zahari qadamaihi, yanhadu ala zuhuri qadamaihi, haka alhadisin yanzu. Tashi abu dori kai sujjada, sujjada kawai za ka yi.
To wannan sujjada ta ƙarshe ce. Tashi, to tashi. To me yanzu a ƙasa? Ba zuhuru kadamai ba ne? Tashi. Yace kana yanhadu ala zuhuri kadamai. Ka tashi ka tsaya ma. Kana yanhadu ala zuhuri kadamai, ba zai haɗu da sake zama ba. Kun fahimta? Sai su zauna. Kun fahimci matsala? Sai su Hanabila, su Malikiya suka ce, a Hanabila suka ce wannan hadisin kana yanhadu ala zuhuri kadamaihi akwai wane cikin riwayarsa. Na da haɗa sunan mutumin na rige da yake kasa abubuwa ba dole kullum abu ya tabbata ba. Ba mu yarda da shi ba. Kaga kenan sun warware hujjar da Malikiya ta kafa hujja da na tashi akan zuhurul kadamai ba shi. To tunda ba shi, abun da ya wanzu shine zaman. Ko ba gane ba? Allah sa kuna fahimta ta. Malikiya suka ce fau fau ha, kai a nan ka tsaya ne? Mu wanda kace yana cikin isnadi ma ba mu san da shi ba kwata kwata, muna da wani sabon isnadi gagar ba shi a ciki. Wanda suke cikin isnadi kowanne cikin su ku je ku auna shi a ma'aunin malaman hadisi ya wuce gada. Wancan ma da aka faɗa mu ba mu san ma da shi ba. Ka fahimta? Kaga abin da ya inganta gu wani, wani bai san da shi ba. Ina fatan mun fahimta. Daga nan su suka watsar da maganan jalsatul istiraha, wannan suka runguma. Ba a ma je magana wai annabi ya yi shekara 60 ba ne yayi, a'a, ba wani zuhuri ya kadamaihi mu muka sani. Ba mu san magana jalsatul istiraha ba. Ko ku fahimta? Allah sa mun gane. Tayyib. Au ko ya zo gunshi shi bai inganta shi ba. Fa yabhasu an illati tahrimil khamri an tariqi sabri wa taqsim. Kun gani tunda da yana da nasi, kaga ba sai ya je yana ta shan wahalan gane dawa ce, a ruwa ne, ba sai ya tafi kan wannan bayi. Tunda dai burkutu yana bugarwa kawai zai tambaya, yana bugarwa, eh, yana bugarwa, to kar a sha giya ne. Haka ne? To fa yuhassiru al-awsafa, nan ya sa yuhaddiru, digon kuskure ne. Al-awsaf allati yumkinu an takuna ihdaha illat at-tahrim, mithlu kawni al-khamri min al-inabi. Shin an yi shi da inabi ne? Shine dalili ne sa aka haramta shi? Aw kauniha sa'ilan, ko dai saboda kasancewansa ink mai ruwa ruwa, shine mai haida haramta shi? Aw kauniha muskiran, kaga yana da sifofi guda uku da kowanne yana hangan cewa shine dalili. To sai ya zubar da kasancewansa inabi, shi ka ya fita, don inabi ma ana cin sa haka kawai. Ya zubar da kaunihi sa'ilan, kasancewansa ruwa ruwa ba shi ba ne. Yanzu ya rage da wanne? Na'am, kauni muskiran. Kun fahimta? Summa yuraddidu nazara, sai yayi ta zuwa yana dawowa fi hadhihi al-awsafi, a wayannan sifofin, mustahdiyan. A duk abin da yake yin nan fa yana tafiya ne da haskawar sharuɗan illa. Su waye ne sharuɗan illa? Sharuɗan illa guda uku da muka karanta a baya. An takuna zahiran, an takuna mundabitan, an takuna muta'addiyan. A baya ku karanta? Da Allah za ku iya mai da wayannan shuruɗin illa ne? Sharaɗin illa ta kasance a bayyane take. An takuna zahiran. Sharaɗin illa an takuna mundabitan. Ko? Wa an takuna muta'addiyan. To kun manta, an tuna muku. O yanzu da za mu yi jaraba mu ce kawai ku rubuta mana shuruɗul illa kawai, jarabawan ku kun ci 100 100, ka ce faɗuwa za ku. Ba laifin ku ba ne. Fa yulghil wasfa al-awwal li kauniha qasiran. Ka gani, sifar farko ita ce inabi, don saboda takaitacciyar sifa ce. Wa shartu fil illati an takuna wasfan muta'addiyan ne. Kuma sharadi a cikin sifa ya kasance sifa ce mai ƙaura daga wuri zuwa wuri. Wa yulghil wasfa saniya wa huwa al-khamru, wa huwa kaunul khamri sa'ilan, kasancewansa ruwa ruwa. Li'anna hadha al-wasfa, domin taradiyun ne, ittifaqiyun la alaqata lahu bil hukmi. Kasancewan abu ruwa bai da alaka da hukunta haramta shi. Ko abu na ruwa nawa muke amfani da shi ba a haramta mana shi ba. Wala ta'thira lahu fi, bai da wani ta'thiri. Summa yastabqa al-wasfa salisa, abin da zai rage masa da shi yanzu shine sifa ta uku, wa huwa al-iskar. Da kaddara ma da a ce babu kullu khamrin, kullu muskirin khamr, kaddara ba shi, to shi mujtahidi zai haramta giya. Bayan ya haramta giya, zai haramta kuma duk abin da ya kamance ce na da ita, saboda zai gane ne ala sabri wa taqsim. Kun gane yadda aka sabri wa taqsim? Li'annahu wasfun zahirun munasibun lil hukmi, domin shi sifa ce, ita sifa ce zahira, munasibun lil hukmi, wanda zai dace da hukunci. Anan za mu taƙaice insha Allah ta'ala.
Sai sati na gaba idan Allah Madaukakin Sarki ya kai mu. Lokaci yayi? Tayyib. Na? Gidan rediyo yau akwai 11 zuwa 12, ran Juma'a akwai 11 zuwa 12. Sau biyu a sati. Sai program na Addini wal Hayatu, shi da Fulatanci ne. Addini wal Haya. Shi kuma ran Talata da ran Juma'a ne. Na? A Sunshine. FM Sunshine. Na? A ƙarfe 2:30. Abun nan, Addini wal Haya ba? 2:30. Sai Juma'a ran ƙarfe 4. Addini wal Haya. Amma da Fulatanci. Saboda akwai wani gidan talabijin na wanda suke yaɗa program na Fulani ne, amma tanassaru. Tanassaru, haula tanassaru. Na'am. Kuma kanu yulquna al-muhadarat kulluha bi lughati Fulfulde. ولذلك كان اللغة، هذه اللغة تؤثر على أصحابها. Fulani da yawa masu dabbobi sun koma Kiristoci. Kuna kwance a gidajen hejaye a kawai kuke a gidan social media. Ina da'awa? Ko ba 'yan uwanku ba ne shi yasa? Na? Allah kawo mana ƙarshen wannan abu masu da yaudara da kwadatarwa da abun duniya, ga mutane da suke yanzu da yunwa, ga son dukiya, shikenan sai mutum ya bar addininsa cikin ƙaramin lokaci, kyaftawa da ido. Su kuma sun kane kane, yanzu rabonka da kaji wani ya musulunta tun yaushe? Na? Da a Ramadana ake bazarar ko kakar musulunta, yanzu an daina. Ba kasafai za ka ji ana musulunta ba. Da a gidan rediyo a tafsiri za ka ji, alhamdulillah, ka ce ashhadu, ya ce ashhadu an la ilaha illa. Yanzu ma sun ta sama wannan. Ana yaɗa cewa suna raguwa. Ma annahum ya'tarifuna ala annahum ala al-batil. Wallahi sun san ƙarya su. Ina bin al'amura na social media da yawa. Akwai tasirin Alƙur'ani akan ƙaumun, wato al'arab, nasara Arab. Larabawa ne, amma Kiristoci ne. Ƙur'ani yana tasiri kansu matuƙan gaske. Sai dai abun da Isra'il ta yi ƙoƙari kansa, Wikipedia da kuke gani na Google nan, duk kayan America ne. Kun fahimta? Duk wani abu da ka watsa shi, in dai abun da zai ɗaga musulunci ne, to su kuma sauke shi suke yi. Don social media din ba naka ba ne, nasu ne. Kuma duk abun da ka sake sai ya musu tarjama. Ba kwa ganin sun kawo wasu kayan na'urori, kana magana ana fassara abin da kake faɗa? Kana furuci yana fassarawa. Kar ma ku je ku yi wani dunguce, saboda technology ba naku ba ne. An tattoshe ko ina, an bar mu da masallatai. Amma duk wani abu na ci gaban duniya sun yi haka, sun kame, sun hana. Illa man rahimahullah. Idan wani ya yi bahasi cikinsu, ma annahum lam yazalu, ma zalu, suna yin bahasi. Bahasin al-bahsu alladhi yu'addi ila islami al-ashkhas al-kathirin. Mutane da yawa su musulunta, sai su kama bahasin su ƙone shi, su kama bahasin su kashe shi. Wanda suka tasirantu da shi su halaka su, sai a wanzar da ɓata. Wannan shine aikin da in banda Allah ne ya rantse shine zai ci gaba da musulunci, wallahi da yanzu ko kalma ɗaya ba a yi, saboda irin ƙoƙari da kuɗi da suke kashewa akan musulmi. Suna ɓarnata kuɗi ba yadda kuke tsammani ba. Su kashe dubban miliyoyi, musulmi ɗaya ya dawo Kirista ba ƙaramin nasara ba ne gare su, saboda aikin shaiɗan ne. Shaiɗan ya samu musulmi, ko lalataccen musulmi ne, ya ƙaura daga musuluncin ya zama kafiri, to shaiɗan ya ci riba akan ɗan adam. Su kuma masu ma'aikatan shaiɗan ne, tare suke aiki da shaiɗan. Kuɗi, Allah ya ba su kuɗi, suna ɓatarwa wajen ɓadda mutane.
Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna walau karihal kafirun. Saboda haka abun da ya rage mana, kuma kun ga tasirin social media, mu ne ba mu san shi ba. Farkon abun da suka yi zama kansa tun lokacin mulki yaƙin duniya na biyu, abu guda biyu tak suka riƙe a wajen riƙe duniya: kuɗi da social media. Ta yaya kuɗi? Ba su bar kowace daula ta yi tasarrufi da kuɗinta yadda ta ga dama ba, sai ya dangana gare su. Ɗaya ɗaya kenan. Ba su bar kowace daula kuɗinta ya yawo ko ina a duniya ba sai nasu. Wannan tun bayan yaƙin duniya suka yi. Mutane lokacin suna ganin ba wani abu ba ne, amma su Bayahude yanzu wanda ya shirya abun tun yana wuta. Amma ga mu muna cin kare mu babu ga akan wannan matsalar nan. Shi ya ci nasara. Kuɗi, dala, dalar Amerika, suka ce za su yaƙi duniya a baya da dala. Yanzu yaƙin yana yi ko baya yi? Yana yi. Hankali su kwance suke kayan su, duk duniya sai kayi amfani da US dollar. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Yanzu kowa yana jin tsoro, in ba sata sosai kai ba, kana tsoron ka fita Najeriya. Kana fita Najeriya nan Kamaru yanzu in ka je, in dai a hotel za ka sauka ka ciyar da kanka, insha Allah za ka gudu ka bar ladanka. Saboda in dai za ka yi abun nan, me ake ce masa, muƙabala. Na'am? Na'am. In za ka yi kuɗin kan nan nawa ne na kashe ko? A dawowa za ka yi. Don ba za su kasu ba. Bellantana ka haura, ka tafi Saudiya. Yanzu kowa ma umra yana zuwa ma yana so ya kwana 3 ya dawo. Saboda kuɗin hotel da kuɗin abinci ya ninninka abin da ka sani ne. Me matsalar duka? Akan maganar US dollar ne. Abu na gaba sai social media. Suka riƙe komai, kai ba abin da ka sani ma dama. Iyayenka ma da kafurta abin suke yi. Yanzu za ka mai da hankali akai har ma ka san shi. Ana ma an sa ka firgici abin ka tsorace shi. Suka ce, "Eh, ku je." Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Yanzu tasirin Facebook ya wuce na gidan rediyo ko bai wuce ba? Na'am. Tasirin Instagram ya wuce na gidan talabijin ko bai wuce ba? Ya wuce. Haka suke tafiya. Mu kuma in ban da kariyar Allah da rage gare mu, ba mu da komai yanzu. Saboda haka mutane ya kamata mu dawo kan cikin hankali mu sosai wajen kulawa da addini mu. Mu ma ga yadda nan muka ƙare, ba mu san abin da zai zo nan gaba ba wallahi. ‘Ya'yan da muka haifa ma ba mu san ya za su ƙare ba tukunna. Mu ne ya muka ƙare? Mu ma mun ƙare ne? Mu ma mun ƙare ba. Allah muna roƙonka ka kawo mana ɗauki cikin wannan al'amari. Allah ka ƙara mana rufin asiri, ka ƙara mana wato danƙon riƙo da addinin mu. Allah ka ƙara gwada mana addinin mu yadda yake tas fari, alama da ta bai kamar yadda annabi ya bar mu. Mutum ka har mu riske ka Allah. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ruwan sama ba mu da shi, Allah ka ba mu ruwan sama, ba mu da ruwan sama, Allah ka ba mu ruwan sama. Muka insha Allah an jima ƙarfe 9 nan za mu yi nafila a masallacin mu. Za mu yi nafila roƙon ruwa saboda Allah, mu gwada wa Allah abinda muka iya kenan. Allah ka ba mu ruwan sama mai albarka. Allah ka ba mu ruwan sama. Allahumma sayyiban nafi'an ghayra dar, nafi'an ghayra dar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika.